Yawmin talat alaihi shams, mafi alherin ranar da rana ta fito, yawmul jumu'a, ita ce ranar juma'a. Fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna. A cikinta aka halicci Annabi Adam, kuma a cikinta za a shigar da shi aljanna. Wa fihi ukhrija minha, a ciki aka shigar da shi aljanna, kuma a wannan rana aka fito da shi daga aljanna. Wala taqumu sa'a, Annabi ce kiyama ba za ta tashi ba illa fi yawmil jumu'a, sai ranar juma'a. Ita ce cikin liket ɗin da Allah ya ba mu game da tashin kiyama, ƙwaya ɗaya ya ba mu, shine an ba mu sign na cewa a ranar juma'a za ta tashi. Amma wace juma'ar, ta gobe, ta wata satin, wannan Allah kaɗai ya ban kansa sani. Tun a wancan shekaru da suka gabata annabawa ake yawan musu tambayoyi game da tashin kiyama. Je ka karanta Qur'ani, duk cike take da tambaya game da tashin kiyama. Yas'aluka nasu anis sa'a qul innama ilmuha indallah. Suna tambayan ka game da tashin kiyama, ilimin yana wajen Allah, ka gaya musu haka. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Allah ce suna tambayan ka game da tashin kiyama, yaushe za a aiko ta. Kai, a wata aya ma Allah yake cewa tashin kiyama, sanin lokacin da za a tashe ta, Allah ce ta yi sama da ƙasa nauyi masu santa bare dan adam, in ji Allah. Amma dai alama ta tashin kiyaman Allah ya bayyana amarat, domin da mala'ika Jibril ya samu manzo Allah sai ce ka gaya min yaushe za ta tashi kiyama. Sai Annabi ya ce masa mal mas'ulu anha bi a'lami min as-sa'il. Wanda ake tambaya yau ai bai fi mai tambayar sani ba. Amma sai ce ka gaya min alamominta. Annabi ya ce to an talida amatu rabbataha. Sai zayyano mashi alamomi masu yawa, wanda daga cikin alamomin tashin kiyaman akwai al-kubra, akwai as-sughra, ƙananan daga ciki akwai aiko manzo Allah. Annabi yana daga cikin alamar tashin kiyama, wanda yanzu duk mun cinye ƙananan, sai manyan ne yanzu suke ta afkuwa, wanda su ne za ku ga yanzu suna ta afkuwa a zamanin nan, irin su taqarubuz zaman, irin su wato ainihin kashe-kashe. Taqarubuz zaman, abin da nake nufi shine ƙarancin lokaci da kusantan gudun lokaci. Shine da kamar yadda Annabi ya ce in kiyama ta zo, shekara zai zama kamar wata. Yanzu yaushe muka yi azumi, yau gashi tana dawowa. Annabi ya ce kuma daga ciki akwai yawan girgizan ƙasa, wanda za mu ga yanzu shine abin da ke faruwa a nan ƙasar Turkiya da Siriya. Mutanen da suka mutu kawai a girgizan ƙasan nan, adadinsu kawai a shekaran jiya wanda aka lissafa wajen 6,000 ne. Zuwa yau koma ban ma san adadin irgan da aka yi ba, amma ana lissafa wajen mutane 10,000 suka mutu. Wannan kafratu zalazil din, girgizan ƙasa, iza zulzilatil ardu zilzalaha. Annabi ya ce idan ƙasa ta yi girgi, Allah ya ce idan ƙasa ta yi girgiza, to ranan sai ɗan adam ya riƙa tambaya me ya same ta, bi anna rabbaka awhalaha. Yanzu wannan girgizar ƙasa da yake faruwa, wani zai iya cewa to tana ya aka yake faruwa a ƙasashen musulmi? Kowace ƙasa da irin jarabawa da Allah yake jefa mata. Yanzu idan ka duba ƙasashen Turawa, wannan kwanan nan bala'in da ya faɗa musu shine dusan kankara da ta tinga cinye rayukan mutane. Sai aman wuta kuma da aka yi a watannin baya ta dinga laƙume garuruwa. To sai ga girgizan ƙasa kuma ya tunkari ƙasashen musulmi. Kun ga watanni nawa ya gabata da aka yi a ƙasar Afghanistan, mutane nawa suka mutu kawai a can? Sai ga shi yanzu wanda ya faru a nan ƙasar Syria da kuma nan ƙasar Turkiya wanda yake tsakanin boda ne. Ku duba adadin mutanen da Allah ya ɗibi rayukansu. Wannan alama ce tawa, alama ce da yake nuna tashin kiyama ya gabato, ya wajaba mutane su koma zuwa ga Allah. Kuma idan hakan ya faru a ƙasashen musulmi, hakan yana tabbatar maka da cewa Allah bai nufi wannan ba sai dan alkhairi. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Ya ibadi fattaqun. Allah yana tsorata bayansa ne. A ƙarƙashin wannan sai ya ɗibi shahidai ya kai su aljanna, wasu kuma sai ya zama intiƙami ne, ɗaukan mataki ne akan su sakamakon zunubansu. Allah ya tsare mu, ya amintar da mu. Wayanda suka rasa rayukansu a wannan girgizan ƙasa, Ubangiji Allah ya yafe musu, ya karɓe su a matsayin shahidai. Allah ka taƙaita wannan musiba a ƙasashen musulmai, ka sa wannan musifa ya zama kaffara gare su, ya amintar da sauran ƙasashen musulmai, ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu. Allahumma subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ya zo ya sallah a jami'i, kai da kai sallah kai kadai, Yana da rata tsakaninka da shi, ratan kawai a daraja a wajen Ubangiji daraja ne so 27, in ji manzo Allah. Kai za ka haɗa kanka da shi? Amma da yake ba naira ba ne baka damu ba, da yake ba kuɗi ba ne baka damu ba. Inda cewa aka yi zai samu wata daraja ta daloli, da yanzu ka tada jijiyoyin wuya, ka tada hankalinka kan cewa kai ma sai ka samu wannan. Amma ko a jikinmu, eh, ko ba haka ba? Wani in ya rasa jam'i ko a jikinsa kuma, wallahi alama ce ta lalacewar zuciyarka da ƙeƙashewarta da wato bankwana da Ubangijinka da kai. A ga cewa ka rasa jam'i kawai, ka ji cewa baka ji wani abu a ranka ba, baka irga wannan a cikin hasara na rayuwarka ba. Akwai alamar lalacewa tare da kai, akwai alamar cewa zuciyarka ba ta aiki, akwai alamar cewa kwakwalwanka ba ta lissafi daidai. Ka rasa jam'i baka ji wani abu a ranka ba, baka ji cewa wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin hasara da kai na ranar ba. Wannan alama ne da yake nuna cewa zuciyarka ba ta aiki, lissafin bai tafiya daidai. Wallahi wata rana na fito sallah asuba, da yake ni masallacin da nake zuwa sallah asuba nakan je in ba da limanci wasu lokuta. To akwai wani masallaci kuma da yake kusa da mu, to ni ba nan nake sallah ba, sai nakan je can in sallah saboda wasu dalilai. To shi kuma shi na haɗu da wani mutum a hanya, ya gani na riko da duma ina tahowa. To shi tsammanin sa an idar da sallah ne a can, ni kuma na kama hanya zan koma gida. Yana gani na sai ce inna lillahi wa inna, ni har na tsorata. Sai ce bawan Allah lafiya? Ya ce ha ai da sallah ne? Ya ce a ai ba a yi sallah ba, ni zan ina sallah ne a can, zan je sallah, su ma yanzu za su fara. Sai ce to alhamdulillah. Kaga yanzu wannan alama ce ta imani a ransa. Kaga yanzu wannan inna lillahi da ya fada alama ne da yake nuna cewa fa yana tunanin ya rasa wata alheri mai yawa. A mutanen mu sai a hankali, mutanen mu sai a hankali. Wani ma da ya duba agogonsa ya ce a yana ga yanzu sun yi sallah, kawai bari yi sallah a gida shikenan. Ba zai je ba, sai kawai shimfiɗa da duma ya ce, kuma shaidan da ke gaya mashi an yi sallah ko ba a yi ban ba. Da zai harba akalla in bai samu raka'a ba zai samu zaman tayya ko kuma sujuda, bai samu jami'i ba, ya samu jami'i. Kuma har manzala na cewa yanzu da za ka je ka tadda, kana ta ƙoƙari ka je ka tadda jami'i, sai ka je kai rashin sa'a an idar ma, kana zuwa sai ka tadda kawai an idar, to kai sallah za a baka cikakken jami'i, kai jami'i saboda ƙoƙarin da ka saba yau an samu akasi. Amma haka shedan sai ce kai sallan ka gida an idar da sallah ka fita. Duka irin wa'innan abubuwa ne wanda zai raba ka da Allah. Babban abin da yake raba bawa da Allah shine bawa na wulaƙanta sallah. Wannan ita ce igiya ta farko da zaka warware ta tsakaninka alaƙarka da Allah. Babban igiya ce wanda yake da alaƙa da kai da Ubangijinka, ita ce sallah. Da zaran an warware wannan, to dukkan alaƙarka da Allah ta lalace. Yasa kar ka yadda a cikin lamarinka a samuwa lalacewa sallah, a samu taɓewa a wajen kula da sallah. Saboda shedan yana nan yana bin ka sai ya raba ka da Allah. To shi yasa a wannan yake cewa yanzu nan idan muka duba yadda wasu Allah ya musu baiwa da yadda suke kula da jami'i, ba sa so ya wuce su. Wani ko duniya zaka bashi, na rantsi da Allah zai rafa kasuwancin shi je sallah, zai kula da sallah. Yana kallon customer zai ce dala ku ya guri sai na dawo, ku jira ni. In ba za ku iya jira ba to ku je wani guri ku siya. Allah ba zai sa albarka kasuwancin shi ba? Wallahi za ka ga yafi kowa ci gaba, za ka ga yafi kowa ci gaba. Ka san mu mun duba yawan abin da muke da shi, ba albarkan ba, ba albarkan ba. A ƙarƙashin wannan wani ne fa aka samu cikin magabata ya yi baƙo bayan sallan magariba. Baƙon ya zo gidansa suka dinga hira. Malam hira ta hira suka manta da sallar isha. Bayan an kammala hira sun fita kenan, zai raka baƙon ya koma gida. Bayan ya raka baƙon ya koma gida, kawai ya je zai shiga masallaci ya sallah, sai ta da an rufe masallaci. Sai ce me yake faruwa? Ka ce ayin sallah. Wai har dare yayi ma har ma ayin sallah har an rufe masallaci. Sai ɗora tunani, yana tunanin cewa yayi muguwa hasara. Ka san tunanin shi inda ya kai daraja 27 da manzo Allah ya faɗa. Duk wanda ya sallah a jam'i, annabi ya ce yana da daraja 27 sama da wanda ya sallah shi kadai.
Wannan daraja yake tunanin cewa yanzu ya rasa ta kenan, sai yake tunanin cewa ba zai iya laminta ya zama na cewa ya rasa wannan daraja 27 da ake samu a duk jami'i ba. Malam kawai sai je alaula an gaya maka ya shiga masallaci ya dinga yin sallah, sai da ya yi sallar isha raka'a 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 so 27. Sai da ya yi ta so nawa? So 27. Kaga kenan rako'in da yawa. Domin sallar isha ya dinga maimaitawa so nawa? So 27. Malam ya sha sallar rana. Yana kammalawa sai ce to alhamdulillah, ai yana ga yanzu wannan daraja 27 na same ta. Sallar isha so 27 ai ba wasa ba. Allah sai kada ya tafi gida, yana zuwa sai ya kwanta yana bacci. Kawai sai Allah ya nuna mishi a mafarki, gashi ana ta gudu a doki, ana ta tsere, shi ga dokin shi a baya, sauran sun yi gaba. Dukan dokin yake saboda ta kamo su, abu ya gagara. Doki ya kasa kamo su, dokin su yayi nisan da dokin shi duk gudun da zai yi ba zai iya kamo su ba. A cikin wannan gudun ko yana ta dukan dokin sai ya ga wani mutum ya zo kusa da shi ya ce ka daina wahalar da dokinka, wayancan mutanen sun yi gaba, ba za ka iya kamo su ba. Wallahi yana farka zai gane cewa wannan sallar ishan da ya guda 27 magana ce kawai ta yayi sallah ba bai kamo su ba. Ka duba ka gani, ka duba ka gani. Amma mutum zai zo yau in ka rasa ₦5 cikin dukiyarka ka dinga baƙin ciki kan cewa kai hasara kenan. Amma wai ka rasa wani abu a addinin ka har a waye gari ka rasa wani abu a addinin ka, wannan baya damun ka. Alama ce ta lalacewar imani tare da bawa. Ka rasa wani ma abin mamaki, ya rasa jami'i yau, ya rasa gobe, ya rasa jibi, wannan duk bai damunsa. Ko kuwa akwai matsala fa. Kai ka san cewa in ba Allah ne ya nesanta ka da rahamarsa ba, ba yadda za a yi haka ya faru. Uwa uba ma a ce wai sallah asuba ma. Malam duk ran da aka wayi gari kaga ka rasa sallah asuba yau, gobe ka rasa, jibi ka rasa, ka rasa dalili. Dalilin kawai shine akwai laifin da kama Allah ya haramta ma sallah asuba. Wallahi haka ne, ba wai kawai haka kawai ba ne. Kawai kaga dai an jera kwana uku baka samun sallah asuba, malam ka tuhumi kanka. Allah ne kawai ya jefa ka a.